Mutane takwas ne rahotanni suka tabbatar da mutuwarsu daga cikin sama da mutane 20 waɗanda suke kwance a gadon asibiti bayan an cinna musu wuta a masallaci suna gabatar da sallar asuba da safiyar wannan rana a jihar Kano. Inda matashin da ake zargi da aikata wannan aiki kuma ya bayyana cewar ko nadama baya yi na wannan al'amari, domin kuwa ya gaya musu daman tun da farko su daina yi masa abin da suke masa.
To kai akwai wani nadama da kake da wannan abin da ka aikata?
Ito gaskiya ofisa, a yanzu dai har yanzu ban yi ba tukunna. Saboda dalili na gaya musu gashi gashi su daina, ba su daina ba wannan.
Rahotanni da yammacin wannan rana ta Laraba 15 ga watan 5 na shekarar 2024 sun tabbatar da mutuwar mutane daidai har guda takwas waɗanda suke kwance a asibitin Murtala da ke jihar Kano, biyo bayan zargin wani matashi mai suna Shafi'u Abubakar da aka yi, ɗan shekaru 38, da ya jefa musu fetur tare da kunna musu wuta da asubahin wannan rana a unguwar garin Gadan da ke yankin Larabar Abasawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano. Inda bayan faruwar wannan al'amarin tuni jami'an rundunar 'yan sandan jihar Kano suka cafke matashin da ake zargi, wanda kuma bayan ya shiga hannu ne ya tabbatar da cewar ƙwarai da gaske shi ne ya aikata wannan aiki na siyo fetur tare da cinna mutanen wuta suna sallar asuba. Wanda rundunar a binciken da ta fara gudanarwa ta gano cewar al'amarin yana da alaƙa da matsalar rabon gado da ake magana a gidansu matashin, wanda hakan ne ya jefa shi ya aikata wannan al'amari. Inda matashin da yake bayani da bakinsa ya bayyana cewar daman fa ya faɗa musu cewar su daina gaya masa maganganun da suke gaya masa, inda kuma suka ƙi ji, suka ci gaba da gaya masa waɗannan maganganu har ta kai shi ga aikata wannan al'amari. Amma fa sam baya yin nadama har kawo yanzu da aikata al'amarin, kamar yadda ya faɗa da bakinsa.
Menene sunanka?
A Shafi'u Abubakar.
Da ƙarfi mana.
Shafi'u Abubakar.
Shekarunka nawa?
Eh, to gaskiya dai ban riƙe ba, amma sai dai kawai wannan, amma ban riƙe shekaru.
A ina kake da zama?
A Gadan.
A Gadan?
Eh.
To kai me kai ka aikata wannan aika aika? Gaskiya za ka gaya min.
Ofisa, na ga wallahi akan wannan dai maganar da suke mini.
Wani magana?
Irin wannan surutun da suke min na a wanda idan ka sake ko ruwa za ka sha ba za ka iya sha ba, ko zama za ka yi ka sake ba za ka iya zama ba. Kuma na gaya musu a daina amma ba su yarda ba.
To amma kai ka taɓa kaiwa ƙara kotu?
A ban taɓa kaiwa kotu ba.
To wani abin da suke maka kai, to me kai ka ga yin wannan abu? Ka san cewa ba su kaɗai ba ne a wurin.
To ni dai na san su ne ummul aba'isin, saboda tun suna ɓoye min abin har ya fito ya bayyana.
Ko dai kana da matsala na ƙwaƙwalwa haka a ce, ko kana da ɗan aljanu haka?
Hakan mai biyu za ta iya kasancewa.
Kana shaye-shaye?
A.
To ba mu labarin da asuba ɗin ya kai, a ina ka samu abun, ya kai, duk abubuwan da kai nake so na ji a taƙaice, ina aiki.
Yawwa, jiya na je na sayo da daddare mai a gidan mai.
A wace irin jarka?
Ba jarka ba ne.
A menene?
A cikin mashin ne.
Ok, to ina jin ka.
Yawwa, shi ne da na siyo na zo shi ne na canza shi, na cire shi daga cikin nan. Na mai da shi cikin jarka.
A wace irin jarka ka saka?
Wata jarka ce da ita tafi galan, kuma ita bata kai babba 25 ba dai. Karama wata ɗan medium ne haka.
Fetur ɗin na nawa ka sayo?
Na 7000 ne.
To ya kai da shi, ba mu labari ya kai da shi, me ka ɗauka kuma ka je ka kunna ɗin kai, ina son ji ne a taƙaice zaka gaya min.
Ya shi ne a cikin roba na zuba shi. Da na zuba shi a roba shi ne na zo bakin wurin da shi na zo na sa a shana a ciki na zuba.
Ya ka zuba ɗin, jefa galan ɗin kai, ya ka kunna, so in ke na jayi.
Ba galan ba, a roba, a roba ba.
Eh, to ya kai jefa ta kai cikin masallacin ko kuma ya kai, ko ina so
cire shi ne daga cikin ba jefa ta ba, watsawa ne.
Na'am.
Zubawa ne daga waje.
To ƙofar masallacin da taga ya kai da su?
Kofar a buɗe yake, taga kuma ai ba ta ɓangaren taga ba ne.
To kai me ya same ka?
Wata sa abin da suke da na gaya musu ba su yarda ba shine kawai ya haddasa wannan ba.
Kai ɗin ka ƙone ko baka ƙone ba?
Ni ma na ƙone.
To kai akwai wani nadama da kake da wannan abin da ka aikata?
Ito gaskiya ofisa, a yanzu dai har yanzu ban yi ba tukunna. Saboda dalili na gaya musu gashi gashi su daina, ba su daina ba. Wannan dalilin shi ne ya jawo har na ji na hawa kana iya aikata musu wannan abu. Amma ni ko ni a tunanina a baya ba zan taɓa tunanin zan iya aikata musu irin wannan abu.
Kana da aure?
A.
Ka taɓa aure?
A.
Kana da wacce zaka aura?
A yanzu dai babu.
Me sana'anka?
Keke napep.
Ilimin addini da na boko fa, me matakin ilimin karatun ka na addini?
Eh, to ni na yi a makarantar Islamiyya ko a makarantar allo zan ce.
Karatun boko fa?
Na yi secondary school.
To kai yanzu wannan abu da ka aikata, akwai wata nadama da kake na wannan abin da kaje kai?
Gaskiya wata sa'a yanzu dai babu.
To tsaya, mutanen wai takamaimai ma mutane za su ce wai me suka yi maka kaje kai wannan abu?
Shi ne ofisa, yanzu na gaya ma ga surutun da suke min wanda nace musu ba na so su daina.
Surutun me?
Kuma ba su daina ba. Ya na gaya ma idan yanzu ko sallah zan yi, in zan shiga masallaci sai suna min wani surutu wanda yake su suka san yadda suke tsara abin su, ni ba sani ne ba, amma su suke tsarawa.
Kamar wannan wani irin surutu?
kuma Eh, akwai wani maganganu da suke shiryawa wanda an ga ko sallar zaka shiga ma ba za ka iya shiga ɓangare.
Da waye da waye a cikin su suke maka?
Gaskiya ofisa, da yawan su gaba ɗaya, ba ma iya unguwar ba ma. Amma gaba ɗaya unguwar nan kaf babu wani daga kan babba ko yaro, babu wani wanda baya ma wannan abu.
Kana nufin wanda suke masallacin nan da ka samu da waye da waye a ciki kuma suke maka a ciki?
Gaskiya ba zan iya shaida da waye da waye ba, amma dai
To amma kai baka tunanin cewa wannan abin da kai kayi wa wa'anda ma ba su ji ba ba su gani ba?
Ai ofisa, duk na unguwar nan ne kuma babu wanda bai wannan abun ba.
Har da yara fa a cikin su?
Dukkan su har yara. Ai suna gaya min, suna koya min na ƙananan yara da nawa, duk ina jin su, na gaya musu su daina ba na su, amma sun ƙi.
Ka san hukuncin wanda ya aikata irin wannan abin da kai?
Eh, ka faɗa ofisa.
A tambayar ka nake, ai ka sani?
A.
To Allah ya kiyaye.
Matashin da ake zargi kenan da aikata wannan aiki, kamar yadda ya yi bayani a hannun rundunar 'yan sandan jihar Kano, inda zuwa yammacin wannan rana guda daga cikin mazauna yankin ya tabbatar da cewar mutane takwas tuni suka rasa ransu, wanda an kawo mutum bakwai ma gida, mutum ɗaya kuma sai gobe da safe za a ɗauko shi domin gudanar da jana'izar tashi. Wanda kuma da yawa daga cikin al'ummar yankin suka nuna alhininsu da rashin jin daɗi na faruwar wannan al'amari. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Suna na Fahad Kabir Mai Tata.